Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na shida. Sarai ta gano mama, shi yasa ta yi shiru abunta. Wanka ta yi ta fito, a ɗakin ta tarar da Ammi zaune gefen mama tana bata abinci. Haka kawai ta tsinci kanta da farin ciki maras misaltuwa. Ina kwana, Ammi? Lafiya ƙalau, Zara. Ki saka kayan sai ki je ki ɗebo abincin. Tana shiryawa ta ɗebo abinci ta ci, sai lokacin Ammi ta wuce gida. Mama kuwa godiya ta yi ta sheƙa mata. Da misalin ƙarfe 9:49 Yaya Ishak ya zo gida. Sun gaisa da mama kamar koyaushe cikin sakin fuska. Ba su ɓata lokaci ba suka nufi wata private school mai kyan gaske. Makarantar ta matuƙar burge Zara, kawai sai ta tsinci kanta da murmusawa. Almunawwara Academy. Yara ne ke wasa gwanin ban sha'awa, wasu bisa lilo, wanda da gani nursery students ne, wasu kuma ta wani ɓangaren waɗanda uniform ɗinsu ya bambanta da na sauran, wasu na guje-guje, wasu kuma suna wasanni mabambanta. Biye take da Yaya Ishak yayin da zuciyarta take mata wani irin sanyi. Yau ita ce a cikin Almunawwara Academy, makarantar su Badi'a fa kenan. Ta faɗa tana sake wani irin ƙayataccen murmushi. Daidai wani building suka nufa wanda da alamu shine staff room, wani room wanda aka manna signboard jiki ɗauke da admin. Yaya Ishak ya yi knocking, izinin shiga ya samu suka shiga tare. Sai da ta gaida mutumin kafin ta zauna, kamar yadda ta ga Yaya Ishak ya zauna. Malam Muhammad, barka da safiya. Yaya Ishak ya faɗa tare da miƙa wa mutumin hannu. Barka mutumina, wannan ce yarinyar da muka yi magana da kai kenan? Eh, ita ce. Wasu takardu ya fitar ya miƙa wa Yaya Ishak. Bayan ya kammala cike su ya ɗauko books cikin wani bag ya miƙa mata. Haka dai aka gama komai a ranar aka bata uniform ɗinta set biyu. Farin ciki wurin Zara ba a magana. Ki jira ni waje, zan yi magana da malaminku. Ko amsawa bata yi ba ta fice zuwa jikin motar Yaya Ishak ɗin. Yawwa man, please and please ka sanya wa yarinyar nan ido. Ina so ta yi karatu sosai. Alright, I will insha Allah. Daga haka suka yi sallama. Direct gida ya yi dropping ɗinta. Ki shiga, zan shigo gobe na miƙa ki. Ki gaida Umma. To yaya, Allah ya kiyaye hanya. Kar ku so ku ga murna wurin iya Zara, duk sai wani rawar kai take. Mama kuwa kallonta kawai take tana ganin ikon Allah, yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke tausaya wa yarinyar tata. Da yamma Yaya Ishak ya zo. Sabbin sandals da socks da wata school bag ya kawo mata. Ya yi mata ƙarin bayani akan makarantar, sannan ya ja hankalinta kanta mai da hankali. Cutie na? Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Ki dage da karatu kin ji? Ina so ki zama wata abu a rayuwa. Ki zama abar alfahari gare mu baki ɗaya, banda wasa. Karatu kika je ba wasa ba, saboda haka ki mai da hankalinki ga karatun, banda kula maza, babu ruwanki da su, sannan banda faɗa. Kin gane ko? Eh, na gane, insha Allah zan yi karatu da yawa. Murmushi yayi, ya ce, alright, in na ji labarin kin yi faɗa. Sallama ya yi wa mama ya wuce shi ma, don ya fara preparation na tafiyar shi London don yin masters ɗin shi. Haka kawai yake jin faɗuwar gaba, ko don kawai sabon da suka yi da cutie n shi ne ko kuwa? Allah ne kaɗai masani, ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Washe gari tun 6:30 ta gama shirinta, kayan sun matuƙar karɓarta, tamkar dan ita aka yi. Coffee brown trouser ne, sai brown colored hijab da riga, sun matuƙar haska kyakkyawar fuskarta, tamkar wata sarauniya. Horn ɗin da ta ji ne ya sa ta ruga a guje zuwa waje. Ko sallama bata yi wa mama ba ta fice abunta. Tun daga nesa yake hango ta tana tahowa, ɗan lumshe idanuwan shi ya yi, ƙasan maƙoshi ya furta, "She looks so breathtaking. Tabarakallah." Tana zuwa ta buɗe motar ta shiga. Ina kwana, Yaya Ishak? Cike da zolaya ya ce, lafiya ƙalau zumuɗa. Har kin gama shiryawa? Eh. Fuskarta ta rufe da hijabi tana turo baki. Kenan a wurinka har na shirya da wuri? Shi ne kika biye min? Dama dai zumuɗin kike yi. Faɗa min gaskiya, cutie. Ya faɗa yana ɗaga mata gira. A haka suka isa, sannan ya ja hankalinta kanta ya karatu, in ya zo ɗaukar ta za ta biya mishi. Bye. Hannu ta ɗaga mishi sannan ta juya ta shiga.
A lokacin ne students da dama ke zuwa. Kai tsaye ita ma shiga ta yi ba tare da ta nuna bata san school ɗin ba. Unfortunately, wani staff ya ganta, da gani bai jin Hausa ma. "Hi," ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Wurin da yake ta nufa, sannan ta ce, "Good morning." "Morning, are you new here?" Ba ta san me ya ce ba, kawai sai ta ɗan tura baki. Da ta tuna da new ya ce, sai ta ce, "Yes." "Okay, which class?" Wannan kam da yake ta sani, carab ta ce, "JSS 1." Da hannu ya mata alamar ta shiga wannan class ɗin. "Go and keep your bag there." Kai ta gyaɗa kamar ta ji me ya ce. Ta ji daɗin yadda suka yi da malamin. Kawai sai ta ji tana son ita ma ta ƙware a turancin nan wallahi. A hankali ta shiga class ɗin babu kowa, kawai sai ta ajiye bag ɗinta a front seat ta fita. Hanyar ta ta fitowa ta ga Badi'a na tunkaro ajin, kawai sai ta ji tana son jiranta. "Zara, a makarantar nan aka saka ki?" Kai kawai Zara ta gyaɗa. Badi'a ta ja hannun Zara suka shiga cikin class ɗin. Dropping bag ɗinta ta yi, ta ɗauko ta Zara da ta ajiye a left sided front seat zuwa middle row, daga nan suka fita tare. Bayan an yi assembly suka dawo class. First period nasu English ne, gashi malamin bashi da kirki, duk tsoron shi suke. Yana shigowa suka miƙe gaba ɗaya. "Good morning, sir." "Morning, how's the weekend?" "Fine, sir." "Okay, have your seats." Lesson plan ɗin shi ya ɗauko, daga nan ya buƙaci marker daga wurin class rep. Bayan ya bashi ya rubuta tenses, sannan ya juyo. "Good morning once again. Our topic of discussion today is tenses. Is there anyone who will tell us something about tenses?" Shiru class ɗin ya yi babu alamar motsi, tamkar ruwa ya cinye su. Jin shirinsu ya sa ya yi pointing Badi'a. "Badi'a Kabir Umar, please say something." Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta. "All right, the girl next to Badi'a, say something." Bata san ma da ita yake ba, saboda ba jin turancin take yi ba. Zaro ido 'yan class ɗin suka fara jin ta ƙi tashi. Za ta jawo musu bala'i wurin Uncle Hashim. Badi'a ce ta ɗan buge ta, hakan ya sa ta yi tunani ko so take ta faɗa mata me abun yake nufi. Uncle Hashim da ya fusata cikin tsawa ya ce, "You should get out of the class now!" Still shiru, ita ina ta san ma da ita yake. Zamanta ta yi ta ci gaba da jin abun da ake. Ganin duka class sun zubo mata ido ya sa ta galla musu harara. Fita uncle ɗin ya yi, hakan ya baiwa 'yan class ɗin damar mata magana. Wasu na zaginta, wasu kuma na cewa ta yi sauri ta fita. "Zara, kina ji yana miki magana kika yi banza da shi ko? Baya wasa fa. Ki fita, in ba haka ba za ki ji a jikinki." Badi'a ta faɗa tana ɗago hannun Zara alamun ta fita waje. Ƙememe Zara ta yi, ta ce, "To ni na san da ni yake ne?" Uncle Hisham har ya dawo class ɗin Zara na zaune kamar ba da ita ake yi ba. Fita ya ƙara yi, sai gashi tare da Uncle Suraj. Uncle Suraj na zuwa student suka miƙe suna gaishe shi, ba tare da ya amsa ba ya ce su zauna. Kallon su yayi fuskar nan ɗaure kamar fuskar shanu. "Among you, who is the stupid girl that refused to obey Hisham's order?" Ya faɗa in a husky voice nashi. Zara ido kowa ya fara, ƙasa-ƙasa Badi'a ta ce, "Zara, don Allah ki tashi ki tsaya, in ba haka ba in ‘yan aji suka nuna ki sai ya miki shegen duka, don Allah ki tashi." Banza Zara ta yi mata kamar ba da ita ake magana ba, abu fa yayi abu, Zara ba dai taurin kai ba. Duka su biyun sun tunzura, hakan yasa suka wuce principal office, sanar da shi komai suka yi, sannan ya ce su ƙyale ta, shi kuma Uncle Hashim ya ci gaba da darasin shi, after break za a nemo yarinyar. Ba don Uncle Suraj ya so ba haka ya haƙura, amma tabbas yarinyar nan za ta ci ƙwal ubanta. Bayan Uncle Hashim ya gama class ɗin ya ce lallai Zara ta je principal office yanzu. Bata ma san me yake nufi ba, ta dai ji principal kenan ƙarar ta ya kai. Bin bayan shi ta yi har suka isa, sai bayan ya shiga ta shiga. Gaida principal ɗin ta yi da turanci ya amsa mata. Kneel down ya saka ta a gefe yayin da Uncle Hashim ke zaune kan kujera. "What's that your name, miss?" Principal ya tambaye ta. "Oho, wannan ai na san shi," ta faɗa cikin ranta. "Zara Abdulkarim Kuru." Daga haka ta yi shiru, kamar wanda ya gano ba ta jin turanci, sai ya dawo mata magana da Hausa. "Malama Zara, me yasa malam ya baki umarni kika ƙi bi?" Kanta ta sunkuyar ƙasa. To jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.